Mai saba ku sona da ta matata. Me yasa ba za ku fahimce ni ba matata?
Ba na son rashin kunya ba. Ni za ka kalle ni ka ce mun ba ni da hankali.
Matata ce.
Ko kana so ko baka so, dole sai ka ƙara aure.
Kuma aure kuma?
Kar ka sha mamaki, irin 'yan iskan yaran nan ne gantalallu marasa amfani. Za ga an ɗauko an kawo maka an ce ka aura.
Kwarai da gaske.
To in kin fasa, kin raina kanki.
Wata wace irin karya ce mara zuciya?
Sha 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 kawai mara.
Matata, matata ce.
Umma, na zo ne ina son mu yi magana mai muhimmanci da ke. Saboda na ga kina ta magana auren nan, Umma, wai dan me kike so na ƙara auren nan da Allah?
Matata muradina, ke nake zance, zuci ta yi ra'ayi kanki.
Yanzu akan wannan ne damuwanki, ba zan ƙara kula ta ƴa mace ba.
What?
Matata.
Amarya ta sarauta 'yan mata, ko kuma in ce uwar gida mai capacity. Ke me ya kawo ki a gidan nan har za ki zo ki kama dukan mata na? Kina da hankali akan ki kuwa?
Daga yau idan na sake ji wannan yarinya ko harara kika sake mata, to ki sani ki kore kanki da kanki tun kafin na zo gidan.
Janet, wallahi ina son mijina, ba na son rabuwa da mijina.
Mijinki yana son ki. Insha Allah ba za ku taɓa rabuwa da shi ba.
Ki je gida na sake ki saki ɗaya.
Ban taɓa tunanin kai jahili ba ne mara hankali sai yau.
Kyakkyawa ke nake so, kyakkyawa.
Matata, matata ce.
Wannan yarinyar da ka gani ita nake so, kuma ita zaka aura. Ko kana so ko baka so.
An ce za raba mu ne gwanata matata.
Allah gatan bawa ne.
Eh, Allah gatan bawa, Allah gatan bawa, Allah gatan bawa, Allah gatan bawa ne. Allah gatan bawa, Allah gatan bawa, Allah gatan bawa, Allah gatan bawa ne.
Yawwa Sabiu, ina son da Allah in tambaye ka wani abu. An jima ina so zan je gida anti Jummai ta aiki nasu. Ana nema na a gida. Ina so zuwa an jima zan je gida.
Subhanallah. To ko dai jikin maman ne ya kuma tashi?
To ba zan iya cewa kuma yanzu ba, sai dai in na je gidan sai in ga me ke faruwa a can.
To idan kika je dai. Eh, za ki iya tafiya, kuma idan kika je to Allah ki mata sannu da jiki. Idan na dawo daga dubiyan gona zan je ni ma mu gaishe ta.
Insha Allah za su.
Insha Allah.
Bari in ɗauki fatanya.
To da Allah ya sauri. Yabba.
To Allah ya tsare.
Amin ya Amin ya Allah.
Allah ya bada sa'a. Dawo lafiya.
Na gode insha Allah, da Allah ki kula mun da Sai na dawo.
Insha Allah. Allah ya kiyaye.
Alhamdulillah.
Allah ya bada sa'a.
Amin.
Haba baiwar Allah. Salamu alaikum. Haba baiwar Allah. Babu kamala ga mace irin ki ta zauna tana kuka kamar wata karamar yarinya. Da dai zaki sanya wa zuciyarki salama, da kin samu kwanciyar hankali da natsuwa a cikin zuciyarki.
Babu ta inda ɗan adam zai samu natsuwa da kwanciyar hankali ba tare da samun farin cikinsa ba. Bawan Allah, zai fiye maka alkhairi idan ka yi tafiyar ka ka bar ni. Domin gudun saka kanka a damuwa akan matsalata.
A ban zo nan wurin don na cutar da ke ba. Hasali ma dai na zo ne don na taimaka miki. Me yasa ba za ki bani dama na damu da matsalar ki ba a matsayin ki na ƴar uwata musulma?
Saboda hakan kan iya zama barazana ga rayuwanka.
Don Allah Rabiu, wallahi ban san sa ba, yanzu nake roƙonsa daga fitin daga sabgata saboda gudun jefa kaina a wani matsala.
Shi kenan, na yadda. Idan kika sake kuskure irin wannan, zan manta da matsayin ki gare ni. Na kashe ki huta. Wuce gida! Da alama kai bako ne a garin nan, baka da labari na ko?
To kai, sanin labarin naka nafila ce ko farilla? Na kai ba kowa ba ne a garin nan bayan da ɗan jagaliya. To ka sani ni ba ɗan jarida ba ne da zan tsaya ina bibiyar labarin mutum irin ka, tun da irin hali irin naka.
Har kai kana jin kai waye da zaka gaya magana ko ta wasa? Kada ka sake shiga gonata, idan ba haka ba na rantse da Allah sai ka yi da na sanin kasancewarka a duniya kuma a matsayin ɗan wannan gari.
Munafuka, makira. Tun safe na aike ki sai yanzu zaki dawo. Sannan kika tsaya yawon shashancin banzan.
Ya haƙuri, na tafi ne ban same ta a gida ba, shine na yi zaman jiran dawowarta.
Rufe mini baki a gurin shashasha sakar yayar iska.
Ba ƙarya ba ne ba Fatu. A hanyar dawowa ta ce saƙon da ta bani in kawo miki shine ya faɗi.
Da na shiga uku ni Fati Wakiliya, na faɗa wuta ban ga shedan ba. Ni zaki wa sakarcin banza, sakarcin wofi? To wallahi ki fita ki je ki nemo min kuɗi na, duk inda ya shiga ya fita ki je ki kawo min kuɗi na. Shashasha sakar yar iska.
Ba Fati, ni ba yar iska ba ce ba. Ban taɓa yin iskanci ba. Idan za ki danganta ni da laifin da na yi miki, ki daina danganta ni da kalmar yar iska. Don Allah.
Gafara ki bani waje. Makiran banza. Shashasha. Maza fita ki fito ki fita ki je ki nemo min kuɗi na ki kawo min kuɗi na. In ba ka ba jikin ki ya gaya min. Banza, na gama sa burin na akan kuɗi, yau zan kwashi zubin adashi. Ki je ki ce kin zubar, ai ba za ki dawo gidan nan ba sai kin kawo min kuɗi na.
Haba Ramlat, wai yaushe zaki daina wani irin lalacin naki ne haka? Me haka?
Haba baba, ba ka gani irin tashin hankalin.
Nake ciki? Wallahi babu, ko auren kiyayya kuka yi da mahaifiyata, ban dace ka yi min wani abun ba, kamar ba kai ne mahaifina ba.
Wai sai na ba cikin duhu. Wannan yawace wacin da mahaifiyarki take yi, eh? In aka ce ke ba diyata bace, ko tantama ba zan yi ba. Sha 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 kawai. Tashi hankali a yanzu kika fara gani. Na gaya miki.
Wayo Allah na, ni Ramlan na shiga uku. Umma, me yasa kika tafi kika bar ni? Umma, me yasa baki tafi da ni ba? Mecece ribar rayuwar da babu komai a cikin ta sai kunci da bakin ciki? Wayo Allah na. Tabbas Allah gatan bawansa ne. Yanzu ina zan je in samu wannan kuɗin? Ya Allah.
Yau dai ba kai kanyan ba ne?
Ban shirya wa mama, ban yi wanki ba.
Za ku akwai rana.
Akwai rana, ranar ne yawa na gaji.
Sannu. Lafiya, Lamratu?
Me ke faruwa da ke, Ramlat?
Lamratu, ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki. Sa'an nan ki sanar da ni me ke faruwa.
Kaka, ina cikin tashin hankali. Me yasa Umma za ta min haka? Ta tafi ta bar ni a duniyar da babu komai a cikin shi sai bakar rayuwa.
A'a Lamratu, ki daina faɗin haka. Duk wani abin da kika ga ya sami bawa da sanin Ubangiji. Ba na so in sake jin wannan kalma daga bakinki, me ya faru?
Ba Fati ce ta aike ni. Na je na ɗarma mata kuɗin adashi. A hanyar dawowa ta ne ya faɗi. Babu irin neman da ban yi ba, amma san ban gani ba. Kuma ta ce dole sai na dawo mata da kuɗinta. Ko da kuwa karuwanci zan yi, ita kawai kuɗinta ta sani.
Bi izinin ta'ala Ramlat, ba za ki yi karuwanci akan banzar buƙatar ta ba. Wannan wace irin karya ce mara tunani? Ita a rayuwanta ba ta da imani da tausayi. Kaka, abun da nake gaya miki, kamata ya Ramlat ta dawo gidan nan shine mafita da samun kwanciyar hankalinta. Haba.
Ya haƙuri Lamratu, ina sane da duk abin da kike ciki da matar babanki. Amma kar ki manta Allah gatan bawansa ne kuma baya barci. Insha Allah za ki samu mafita a rayuwarki. Yanzu nawa ne kuɗin?
6,000 ne da 500.
Magaji.
Na'am kaka.
Duk mu yi haƙuri kaji. Na san yadda kake ji akan ‘yar uwarka. Amma shin ka san yadda uwa take ji a yayin da ta rasa ‘ya'yanta? Da na rasa mahaifiyarta da mahaifinka, da ban yi haƙuri ba, da yanzu kun rasa ni. In har da kuɗi a wurinka, ka ba Lamratu.
Haka ne kaka. Mu ɗin ba za mu so ke ma mu rasa ki ba domin ke ce duniyar mu. Akwai kuɗin aikin da na yi wa Alhaji Ɗahiru, bara in je in ɗauko in bata a ciki. Gashi Ramla, an sake kai mata kuɗinta.
Na gode yayi Magaji. Allah ya saka da alheri. Kaka, ke ce komai na buƙatar mu. Bari in yi sauri in kai mata kuɗinta.
Allah sarki Ramlat, wannan shine kaddaran ki, Allah ya sa mu ci jarabawar rayuwa.
Wai ya aka yi ne mai gida mugu yau na ga duk ranka a ɓace?
Ashe ka gane Jarzami, ni ma da tambayar da nake shirin yi mai kenan. Mai gida mugu, kana da mu a garin nan ɓacin rai ba naka ba ne.
Idan da gaske ne abin da kuke faɗa, ta ya zan gane? Domin sanin kanku ne, ni shaidani ne, kuma ba na gudu balle tsoro. Wani hukunci kuka yanke wa maluki ne ya shiga cikin rayuwar mata ta Ramlat?
Kutumar duma ɗin nan kai, mai gida mugu, ba na jin akwai wadda ya isa wannan gangancin ko dan tsira da rayuwarsa da kuma sanin mugun halinka. Ta ya kake tsammanin wani zai iya shiga rayuwar matar Ramlat? Kawai dai na ga akwai yarjejeniya mai ƙarfi tsakaninka da matar babanka.
Ƙwarai da gaske maganar mata gaskiya ne. Mai gida, ba mazajen duk sun ƙare a garin, musamman akan tarayyarka da Ramlat.
Sai dai kuma bai isa ba, na shirya kawar da koma waye akan soyayyar Ramlat, domin Ramlat tawa ce, wannan alkawari na ne.
Kai, alhamdulillah, damuna bana gaskiya sai godiya, saboda kin ga al'amarin gaskiya ya zo yanda ya kasance. Watan damuna bana ba kamar ta bara ba. In Allah ya da bana amfani dai sai dai hamdala insha Allah. Shine abin godiya gaskiya har kullum. Wa alaikum salam.
Da 500. Malam, ka ga irin abin da nake kira maka ko? Yariyar nan yawon karuwancinta take yi, take sayar da mutuncinta, take sayar da budurcinta.
Assalamu alaikum.
Kuma.
Ajiyanmu.
Lale lale. Faradu. Ya haka kuma? Lafiya lau. Ya hanya?
Hanya kan ba daɗi sai godiya. Gaba ɗaya na garin namu ne ba wani sauyi, hajiya. Anya zan iya zaman garin nan kuwa?
In ban da abinka, kowa ya bar gida, gida ya bar shi. A nan fa garin fa mahaifinka yake. Ni ma kan kaina mahaifiyarka a nan riƙe. Don hakan nan ka riga ka gama karatunka ka zo gida kenan, ba inda za ka sake zuwa.
Tauɗija, akwai ƙura. Ta ya zan zauna a garin da babu ci gaba? Hajiya, sanin kanki ne a garin hukumar Ɗanɗari. Muna da ciya mai wakiltar mu, amma wani aiki yake domin ci gaban garin da al'ummarsa?
Salamu alaikum.
A'a, babban bako ne muka yau? Innahu ala rajuli
Lafiya lau.
Gashi nan kana ganin shi.
Shin da ya ce cewa har cewa yake wai shi ba zai zauna a nan garin ba saboda bai ga canji ba. Wai shi ya waye, shi ba zama ba zai zauna a nan ba, zai koma inda ya fito.
Yaro man kaza. Mu ba a son ranmu ba ne garin nan ya zauna a haka. Amma babu abun da muka iya sai haƙuri.
Abba, wai kana nufin har yanzu ba ku fara lasauran mu dimokuraɗiyya ba?
Wa ya gaya ma cewa suna tunawa da mu? Ai su sun mai da mu kaman abin nan ne, tsani ne. Idan suka haura, suka hau, suka kai inda za su kai, to sun manta da mu kenan. Ba sa ma tunawa da mu.
Ainihin Umma, a inda na baro, duk waɗannan takarar da ya zo neman ƙuri'unsu yarjejeniya suke yi, ka sa hannu su sa hannu.
Umar kenan, sarkin zance, ina ma haka ake yi a nan, ai da mun fi kowa ruwa.
Idan akwai haɗin kai kuwa, duk wanda ya zo sai mu yarjejeniya da shi, ya sa hannu mu sa hannu, idan ya ci bai mana abin da muke so ba, sai mu kai ƙaran shi kotu, sai a bi mana hakkinmu.
Kwarai kuwa, yanzu tashi za ka yi, ka je ka watsa ruwa, ka ci abinci, sai ka kwanta ka huta gajiyar tafiyan hanyar da kai. Ya fiye ma wannan tatsuniyan.
To shi kenan Hajiya. Ladi, mun shiga ciki.
To lafiya.
Yaro yaro.
Alaikum.
Alaikum salam. San da zuwa.
Yawa, san da gida.
San da zuwa, har da kujera. Wannan, bari aji. San da zuwa. Ga abincinka nan, na kamar a gaje kake yanzu. Bari in je in haɗa maka ruwan wanka, in kai wanka ka warware gajiya sai mu hira.
To, na gode mata albarka. Allah ya saka da alkhairi.
Sabiu kenan, ai babu godiya tsakanina da kai. Wannan haƙƙinka ne, dole in yi. Bari in haɗa maka ruwan wanka.
Masha.
A'a. Sabiu! Sabiu! Lafiya? Ga abincin da ruwa da kuma abin da ka taɓa duka a ciki, me yake faruwa?
Wallahi ba komai, kawai ina tunanin yadda rayuwar nan take tafiya ne kawai.
Shi fa rayuwar nan yadda Allah ya tsara maka haka zaka bi shi. Duk abin da Allah ya rubuta a rayuwanka zai faru da kai haka dole zaka yi haƙuri ka ɗauka. Ba fa abin da kake so kake samu ba. Ni wallahi duk ka ɗaga ma hankali na ɗauka dabbobi ne suka shiga gona suka yi maka barna. Ha ba Sabiu, ka daina irin wannan tunanin. Ba yadda aka dama haka ake shinta ba. Ka zo ka zauna ka yi jiguni duk ka ɗaga ma hankali ya ɗauka dabbobi ne suka yi barna a gona.
Ramlat,
Na zo ne domin na yi miki kashidi na ƙarshe kan kuskuren da kike aikatawa na sauraron wannan banza ɗan wahala. Duk ranar da na sake ganin ku da shi ko wani daban, na rantse da Allah sai na yi maganin ku. Wai har kin manta da wani ne ni? Da har kike tunanin haɗa soyayya ta da ta wani?
To kai wa ya gaya maka soyayya muke yi da shi? Mutumin da ban taɓa sanin shi ba sai yau, ban taɓa ganin shi ba. Ɗazu fa kan wannan magana har cewa kai zaka kashe ni idan ka sake gani na tare da shi. Shine yanzu ka biyo ni gida ko? Saboda aure na kake yi. Ko me?
Ramlat! Ni kike wa irin wannan tambayan, Ramlat? Yaushe kika samu ƙwarin gwiwa da zaki dubi ƙwayar ido na ke gaya min magana?
Rabi'u, wai me ka ɗauki kanka ne da kake jin kanka kai wani ne? Kisa da yi wa mutane rashin albarka su ne takamanka? To bari ka ji in gaya maka, gwara ma ni ka kashe ni da irin wannan rayuwar da nake ciki. Gaskiya Rabi'u, ka takura min. Ka fita daga rayuwata dan Allah dan Annabi.
To bari ki jin faɗa miki. Takura yanzu aka fara. Idan har ba za ki daina kula wa'yansu mazan ba. Sha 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 kawai. Har ni za ki ce yanzu ina takura miki?
Sha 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 mutum ɗaya yake nufi, amma idan ka ce shashashu yana nufin ni da kai kenan.
Mai saba ku sona da ta tata. Me saba za ku fahimce ni ba tata.
Ba na son rashin kunya ba. Ni za ka kalle ni ka ce mun ba ni da hankali.
Matata ce.
Ko kana so ko baka so, dole sai ka ƙara aure.
Kuma aure kuma?
Kar ka sha mamaki, irin 'yan iskan yaran nan ne gantalallu marasa amfani. Za ga an ɗauko an kawo maka an ce ka aura.
Ƙwarai da gaske.
To in kin fasa, kin raina kanki.
Wata wace irin karya ce mara zuciya?
Sha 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 kawai mara.
Matata, matata ce.
Umma, na zo ne ina son mu yi magana mai muhimmanci da ke. Saboda na ga kina ta magana auren nan, Umma, wai dan me kike so na ƙara auren nan da Allah?
Matata muradina, ke nake zance, zuci ta yi ra'ayi kanki.
Yanzu akan wannan ne damuwanki, ba zan ƙara kula ta ƴa mace ba.
What?
Matata.
Amarya ta sarauta 'yan mata, ko kuma in ce uwar gida mai capacity. Ke me ya kawo ki a gidan nan har za ki zo ki kama dukan mata na? Kina da hankali akan ki kuwa?
Daga yau idan na sake ji wannan yarinya ko harara kika sake mata, to ki sani ki kore kanki da kanki tun kafin na zo gidan.
Janet, wallahi ina son mijina, ba na son rabuwa da mijina.
Mijinki yana son ki. Insha Allah ba za ku taɓa rabuwa da shi ba.
Ki je gida na sake ki saki ɗaya.
Ban taɓa tunanin kai jahili ba ne mara hankali sai yau.
Kyakkyawa ke nake so, kyakkyawa.
Matata, matata ce.
Wannan yarinyar da ka gani ita nake so, kuma ita zaka aura. Ko kana so ko baka so.
An ce za raba mu ne gwanata matata.
Allah ga tambawa, Allah ga tambawa, Allah ga tambawa, maƙurici mawadaci ne, komai ya same ki, Ramlatu ki barwa Allah. Allah ga tambawa, Allah ga tambawa. Rayuwar duniya kenan, wani na san ka, wani na kushe ka. Sai ka ɗau duniyar ba komai ba, don wata ran za a rasa ka. Ramlatu karki ji komai, dan na tabbata Rabbana zai saka. Tun da shi gatan bawa ne, ba zai bar ki ki kuka ba. Maƙurici mawadaci ne, komai ya farko zai yi ƙarshe, komai ya same ki, Ramlatu ki barwa Allah.